Jaridar Marca da ke ƙasar Sipaniya ta ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan baya Jules Kounde na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla. Barcelona dai ƙarƙashin jagorancin mai horarwa Xavi ya nuna sha'awar ƙungiyar ƙwallon ƙafan da ta ɗauko masa wannan ɗan wasa na baya. Kounde dai ɗan wasa ne da ya jajirce ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla a kakar da ta gabata da ƙasarsa ta Faransa. Barcelona na dab da ɗaukan wannan ɗan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a karo na uku ta ƙara komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a kan ɗan wasanta na baya Milan Skriniar. Sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain Christopher ya nuna sha'awarsa na ɗauko wannan ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ya bayyana wannan ɗan wasa Skriniar a matsayin gwarzon ɗan wasa na baya waɗanda suke kan ganiyarsu a wannan kaka da muke ciki. Babu abin da ya sauya dai a kan cinikayyar ɗan wasa Robert Lewandowski da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Barcelona ta ƙara tuntuɓar ƙungiyar ƙwallon ƙafan, sai dai Bayern Munich ta ƙara watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi mata. Ana ganin Barcelona gwara ta haƙura da ɗaukan wannan ɗan wasa, sabida ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ba ta shirya sai da wannan ɗan wasa a wannan kaka ba. A safiyar Larabar da ta gabata ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta gabatar da ɗan wasanta Franck Kessie, inda ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan. Ɗan wasan ya rattaba kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na shekaru 5. Barcelona ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Franck Kessie daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a matakin kyauta bayan ƙarewar kwantiraginsa. Ɗan wasan dai ya kasance yana buga gurbin namba 4 a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. A karo na huɗu kenan ɗan wasa Cristiano Ronaldo bai halarci tirenin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba, inda ɗan wasan dai ya gaya wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United idan an samu tayin ɗaukansa daga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa. Inda ɗan wasan dai ya gaya wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United idan an samu tayin ɗaukansa daga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa, to kar Manchester United ɗin ta yi watsi da wannan tayi. Manchester United ta gaya wa Cristiano Ronaldo ita ma ba za ta sayar da shi da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da suke fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Premier League ba. Cristiano Ronaldo dai dillalinsa an gan shi a ranar Litinin ya dira a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda suka tattauna da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A safiyar Talata ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta tabbatar da ɗaukan mai horarwa Christophe Galtier bayan sallamar mai horarwa Mauricio Pochettino daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Galtier ya rattaba kwantiragin shekaru 2 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Yunƙurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain bai wuce lashe gasar zakarun nahiyar Turai ba. Fabrizio Romano ya tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus sun cimma yarjejeniya da ɗan wasa Angel Di Maria. Ɗan wasan dai ya kasance dillalin kansa bayan ƙarewar kwantiragin. Ya tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus sun cimma yarjejeniya da ɗan wasa Angel Di Maria. Ɗan wasan dai ya kasance dillalin kansa bayan ƙarewar kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus sun cimma yarjejeniya da Di Maria a kan rattaba kwantiragin shekaru ɗaya da yarjejeniyar idan ɗan wasan zai iya ƙarawa ya ƙara musu shekara guda a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasan zai zo a masa gwajin lafiya a sati mai zuwa. A safiyar Laraba ne aka hango ɗan wasa Steven Bergwijn ya sauka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. Ɗan wasan dai sun cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a kan ɗan wasan na gaba. Ɗan wasan an masa gwajin lafiya ya rattaba kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax har zuwa shekarar 2027.
An cimma yarjejeniya a kan kuɗi Euro miliyan 30 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. Borussia Dortmund ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax, Sebastien Haller. Sebastien Haller dai ya dira a ƙasar Germany a ranar Larabar da ta gabata, inda ɗan wasan ya rattaba kwantiragin shekaru 4 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Sebastien Haller ya taka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax gagarumar gudunmawa a kakar da ta gabata, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Ajax har ta ƙarƙare a mataki na ɗaya a gasar Eredivisie da ke ƙasar ta Holland. Dortmund ta tabbatar da ɗaukan wannan ɗan wasa na gaba. Sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ya tabbatar da ɗan wasa Neymar yana da gudunmawar da zai ba shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafan tashi, inda ya tabbatar da ɗan wasa Neymar ba na siyarwa ba ne. Mai horarwar ya ce ɗan wasan yana da gagarumar gudunmawar da zai ci gaba da ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Paris Saint-Germain. A kwanakin baya dai wasu rahotanni na nuni da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta saka shi a kasuwa, inda yake samun tayi daga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tuntuɓi ɗan wasa Paulo Dybala a kan yiwuwar ɗaukan wannan ɗan wasa. Dybala dai ya kasance dillalin kansa bayan ƙarewar kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Amma rahotanni na nuni da ɗan wasan ya cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan da ke ƙasar Italiya. Inaki Williams ya tabbatar da ya koma fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ghana. Inaki Williams dai haifaffen ƙasar Ghana ne, inda ɗan wasan ya sa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya riga. Ɗan wasan dai ya kasance yana ɗumama benci a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Sifaniya, inda ya yanke shawarar ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ghana da fafata wasa. Fabrizio Romano ya tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Manchester City sun cimma yarjejeniya a kan ɗaukan ɗan wasa Raheem Sterling. Raheem Sterling dai sun kasance da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tsawon shekaru 6 a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Manchester City sun cimma yarjejeniya da Chelsea a kan ɗaukan wannan ɗan wasa a kan kuɗi Euro miliyan 47. Raheem Sterling dai zai zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a yi masa gwajin lafiya a ranar Litinin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta bi sahun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kan ɗaukan ɗan wasan baya Matthijs de Ligt zawarci daga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama. Bayern Munich ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a kan yiwuwar ɗaukan wannan ɗan wasa na baya. Sai dai Bayern Munich ɗin ta saka wa wannan ɗan wasa farashin Euro miliyan 60. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea tun a kwanakin baya ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a kan yiwuwar ɗaukan wannan ɗan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan da ke ƙasar Italiya ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Divock Origi. Origi ya tsallaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ne bayan ƙarewar kwantiraginsa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ɗan wasan dai sun cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a kan kwantiragin shekaru 4 har zuwa shekarar 2026. Kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis, Joaquin ɗan asalin ƙasar Sifaniya, ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan na shekara guda. Kaftin ɗin dai ya kasance a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis na tsawon shekaru. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tabbatar da ta sayowa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ɗan wasa Andreas Pereira. Pereira dai ya kasance a ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flamengo da ke ƙasar Brazil. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ya rattaba kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham har zuwa shekarar 2026. An Torino na dab da ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, Bernardeschi. Bernardeschi dai kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a ƙarshen wannan kaka da ta gabata.
Torino ta cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa a kan ɗaukansa a kan matakin kyauta bayan ƙarewar kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasan zai zo a yi masa gwajin lafiya.